عليك يا أم حسن وحسين، Fatima na yi makoki. وعلى روح أبيك سميت باسم أميني، Fatima na yi makoki. وعلى زوجك علي حجتي بين ثقلين, wanda ya fi ku ya dace ya kasance a tafarki. Fatima Alawiya ya ƙurrata ainin Rasuli, na ji an yanka Husaini, gashi na zo ne makoki. Fatima, ƙofar gidanki yau na taho na yi kuka. Fatima na yi makoki. Ta'aziyya ta Husaini wanda manzo ya wa kuka. Fatima na yi makoki. Ya haƙuri da rashin nan wanda muminai sun koka a ƙasar Karbala Muharram an yayyanka diyanki. Fatima Alawiya ya ƙurrata ainin Rasuli, na ji an yanka Husaini, gashi na zo ne makoki. Ki haƙuri da juriya, haka Allahu ya tsaro. Fatima na yi makoki. Shi yasa ya baki suna Mumtahana har ya ƙaro. Fatima na yi makoki. Mazaluma kuma ya baki Sabira, ya baki horo, bala'o'i kika shanye har ya kira ki da kirki. Fatima Alawiya ya ƙurrata ainin Rasuli, na ji an yanka Husaini, gashi na zo ne makoki. Madalla da ke Halima, in ji Allahu Jalili. Fatima na yi makoki. Subbat alaiki masa'ib, kika jure a batuli. Fatima na yi makoki. Lau anna subbat alal ayyami surna layali, sai kika jure haka nan kika daure a tafarki. Fatima Alawiya ya ƙurrata ainin Rasuli, na ji an yanka Husaini, gashi na zo ne makoki. Na yi nazari daga Adam, haƙurinki ba a san ba. Fatima na yi makoki. Ina nufin annabawa ulul azmi ba wani ba. Fatima na yi makoki. Ashe kin gaji ma'aiki wajen jure duk musiba, tunda a gaban fa'idanki wasu suka danna ma'aiki. Fatima Alawiya ya ƙurrata ainin Rasuli, na ji an yanka Husaini, gashi na zo ne makoki. Suka dora masa fa'idin annabi sai da ya suma. Fatima na yi makoki. Da ya farfado ya kallo da hawaye na zuba ma. Fatima na yi makoki. Sai ya ce kun zama al'ummar da suke kashe masu girma, annabawa da ɗiyansu, ɗan Abbas ya makoki. Fatima Alawiya ya ƙurrata ainin Rasuli, na ji an yanka Husaini, gashi na zo ne makoki. Kuma Allah na ganin ku da makidar da ta ɓuya. Fatima na yi makoki. A zukatan ku shaƙi kun yi imani na ƙarya. Fatima na yi makoki. Kuma na san yadda za ku yi wa ɗiyana daga baya, domin Allah ya gaya mun za ku kauce wa tafarki. Fatima Alawiya ya ƙurrata ainin Rasuli, na ji an yanka Husaini, gashi na zo ne makoki.
Ya Allah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Ubangiji Madaukakin Sarki a cikin Suratul Yunus yana cewa summa ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kaifa ta'malun. Sannan muka sanya ku khala'ifa, kuka zamanto halifofi fil ardi a doron ƙasa, min ba'dihim, bayan al'umomi da suka gabace ku. Menene hikimar haka? Me yasa Allah ya sanya mu muka zamanto halifofi bayan al'ummun da suka gabace mu? Allah ya ce linanzura kaifa ta'malun, domin mu ga wani irin aiki za ku yi. Ashura makaranta ce wacce take tana da fuskoki guda biyu. A daidai lokacin da Ashura ta haifar da makarantar musulunci, makarantar hankali, makarantar adalci, a daidai wani lokacin kuma Ashura ta haifar da makaranta akasin wannan. Daka waƙi'an Ashura makaranta ce da ta haifar da ɓangarori guda biyu a cikin wannan al'umma. Menene yake wajibi akan wannan al'ummar ta sani daga Ashura? Me yasa duk shekara ake zaman juyayin Ashura? Me yasa al'ummar nan ta kasa manci me ya faru a Ashura? Waƙiya da ta faru shekara 1000 da kusan 400 ko 300 da wani abu, amma har yau idan aka tashi yin magana a kanta za ka ji ta kaman ɗazu ta faru. Me yasa kullum zikira na Ashura take jaddaduwa? Waɗannan tambayoyi ne da ya kamata kowane mutum ya amsa wa kanshi. Amma a wannan kwanaki ɗin, zama-zaman da za mu yi cikin liɗifin Ubangiji, cikin taufiƙin shi, za mu yi ƙoƙari mu mai da hankali wurin ɗauko me al'umma ya kamata ta fahimta ko ta koya daga makarantu guda biyu da Ashura ta haifar.
Ɗan adam yau kan shi hisabi, al'insan ala nafsihi basira, shin a cikin wace makaranta yake, kuma cikin wace makaranta ya kamata ya zama in bai zama ba? Sannan in ya zama ɗin, shin yana masaltuwa zuwa ga wannan makarantar masaltuwa ta haƙiƙa? In Allah ya so, cikin waɗannan kwanaki ɗin za mu yi ƙoƙarin bayani akan haka. Misalin da za mu fara bayarwa misali ne hissi, wato kowa zai iya ɗauka ya ɗabbaƙa shi a kansa, ya ga ya dace ko bai dace ba. Akwai abubuwan da suke alamta mutum yana tare da wata makaranta ko wata tafiya. Akwai abubuwan da suke alamta akasin haka. A lokacin da rundunar al'imamul Hussein alaihi salam babu kowa a tare da ita face iradar Ubangiji, face mukulsan bayi, face masu sadaukarwa waɗanda suka rabu da duniya da ƙyale-ƙyalenta. A daidai lokaci guda makarantar su Yazidawa, ɗaya rundunar, za ka same ta makaranta ce da dauloli suke ƙarƙashinta, jin daɗin rayuwa ke ƙarƙashinta, ƙarfin mulki da yawan al'umma suke ƙarƙashinta, take da mabiya daban-daban. Da haka mutum sai ya auna, shin rayuwar shi yana masaltuwa ne, yana komowa ne, yana jinginuwa ne zuwa ga wace makaranta daga cikin waɗannan makarantun guda biyu? Kuma wannan ba wani abu ba ne ɓoyayye da yake buƙatar wasu dalilai zurfafa, la, abubuwa ne a fili da hankali zai iya riskar su, mutum kuma yi wa kanshi hukunci a kai. Ka ɗauki misalin kurin daga tufafi. A dai lokacin da makarantar Yazidawa, makarantar take masaltuwa zuwa ga shaitaniya, makarantar zalunci, makarantar fajirci, makarantar duhu, wani irin tufafi suke masaltuwa da shi? Tufafi ne na fadiha, tufafi ne da yake bayyanar da tsiraici, tufafi ne da yake ba shi da ƙima, baya masalta kamala da muru'a ta ɗan adam. Saɓanin malabis, tufafin da waccan makarantar da al'imamu Hussein alaihi salam yake masalawa a Ashura, ya tufafinsa yake? Da haka daga tufafi da kake sawa kai kanka za ka iya wa kanka hukuncin tufafinka ya dace da wace makaranta ne. Tufafi ne da yake masaltuwa zuwa ga irin tufafin makarantar Imamul Hussein, ko tufafi ne da yake masaltuwa zuwa ga makarantar Yazidawa? Domin wa'annan makarantun duka Ashura ce ta me ta haifar da su. Ɗan adam ya kalli kan shi yau, tufafin shi yana masalta al-Imamul Hussein ne ko yana masalta akasin haka? Ya samarinmu suke, mazansu da mata, wani irin tufafi suke amfani da shi? Tufafi ne da yake komawa zuwa ga makarantar Imamul Hussein alaihi salam, ko tufafi ne yake komawa zuwa ga akasinsu? Shin irin wannan tufafin da mutum yake amfani da su a yau, tufafi ne da al'ummar da suke tare da makarantar Imamu Hussein suke siffantuwa da shi ko akasin haka? Ɗauki majalis, wurin zama. A lokacin da majalisin Imamu Hussein a Ashura ya zamanto majalisi na karatun Alkur'ani, na zikiri, na ambatan Allah, na sallar dare, ta kai malaman tarihi suna siffanta cewa sahabban al'imamu Hussein a irin wa'annan dararen ana jin rurinsu ka dahawin nahli, kamar wato kukan zuma cikin dare, haka ake jinsu.
Tsakanin mai sallah da mai karatun Alkur'ani. Haka ake jin koginsu cikin dare. Haka majalisinsu ya kasance, majalisi ne da ba abin da zaka samu a wannan majalisin sai me bainar raki wasajid, bainal qari wadh-dhakir. Ko dai mutum yana karatun Alkur'ani a wannan majalisin, ko yana zikirin Ubangiji, ko yana sallah, ko yana neman fatawa a wajen al-Imam Hussein. A muƙabilin ɗaya majalisi ɗin da su kuma majalisi ne a lokacin suka shagaltu da me kiɗe-kiɗe da raye-raye na cewa za su samu ganima, za su yi nasara akan gidan manzo. Da haka cikin dare lokacin da wayancin suke sallah, suke karatu, suke zikiri, su majalisunsu cike yake da kaɗe-kaɗe da raye-raye da waƙe-waƙe na jahiliya. Yau kai ko ke ko ni ko mu, majalisunmu wani majalisi yake masaltawa a cikin waɗannan majalisan guda biyu? Shin majalisanmu suna masalta irin majalisin Imamul Hussein ne da ke Ashura, ko yana masalta irin majalisin Yazidawa ne da ke Ashura? Daga nan mutum zai gane a wace makaranta yake. Tufafinka zai iya bayyana maka cewa a wace makaranta kake cikin makarantun nan guda biyu. Majalisi inda kake rayuwa zai iya bayyana maka a cikin wace makaranta kake. Da haka ba magana ce ta ƙaul, ina makarantar Imamul Hussein, ba na tare da makarantar Yazidawa. Wannan gaira kafi, wannan bai tabbatar da gaske kana makarantar, kuma bai tabbatar da gaske baka tare da waccan makaranta din. Bal haƙiƙa ce take tabbatar da haka. Tasriful waqt, lokacin da wayancan lokutan su suka karar da su tsakanin biyayyar Ubangiji, wayancan lokutan su suka karar da su a shagalgalin duniya. Kowace makaranta da yanda suke tasrifin lokacinsu, ya suka tsara lokacinsu daga safe zuwa dare. Kai ya naka lokacin yake? Kai tsarin lokacinka da tsarin wani lokaci wace makaranta ya dace? Kallon talabijin, sauraron midiya, chatting, ittisali, bacci, cin abinci, giba, annamimanci, hikdu. Lokacinka a wannan nizamin ya tafi, ko lokacinka ya tafi a wurin ta'alimi, ziyara, ƙira'a, irshadi, tabligi, amr bil ma'ruf, nahyi anil munkar, wanda shine asasin Ashura. Taksimin lokacinka wani iri ne, na wace makaranta ne? Da haka dole ne bawa, dole ne mutum ya yi ƙoƙari ya ga cewa cikin makarantun nan guda biyu shi daga wace makaranta ya fito, wace makaranta yake misaltawa, da wace makaranta ya jingina, ba kurin da baki ba. Shi sa Ubangiji ya ce summa ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim linanzura kaifa ta'malun. Akwai dukka a cikin ibar Ubangiji. Linanzura kaifa ta'malun, bai ce ma za ta'malun ba. Allah ya ce mun sanya ku halifofi ne a doron ƙasa bayan wayannan al'umman suka gabace ku, dan me? Dan muga kaifiyatul amal Allah yake kallo, ba aikin ba. Aiki akwai shi, Allah kuma yana kallon me? Ayyukan kowa. Amma aikin Allah yake son gani? A'a, wani irin aiki? Kaifiyatul amal. Shi sa ya ce linanzura kaifa ta'malun. A ayoyi wasu da yawa za ku ji Ubangiji cewa linanzura maza ta'malun.
Me kuka aikata? Sai nan Allah ya ƙayyade cewa ba aikin ku muke son gani, muna son mu ga kaifiyan shi. Shin kaifiyan ayyukanmu sun dace da irin ayyukan makarantar Imam Hussein alaihi salam, ko sun dace ne kaifiyansu da ɗaya makarantar cikin muƙabalin al-Imam Hussein? Wannan kuma abu ne a fili da kowa zai iya mai kan shi hukunci, amma dole ne ka san wace makaranta kake jingina zuwa gare ta. Ɗaya daga cikin abin da ya kamata al'umma su sani daga Ashura kenan, cewa Ashura waƙiya ce da ta haifar da makarantu guda biyu. Dole ne bawa ya zamanto yana ɗaya daga cikin waɗannan makarantun guda biyu. Makarantun nan guda biyu kuma hanyoyin gane su a fili suke cikin sauƙi da kowa zai iya wa kai hukuncin a wace makaranta yake, ba da baki ba. Aiki shi ke nuna jinginuwarka zuwa ga kowace makaranta. Idan zaka ce kana tare da makarantar Imam Hussein amma ayyukanka duka suna koma zuwa ga ayyukan waccan makarantar, wannan ba zai mai da kai dan makarantar Imam Hussein ba. Idan za ka riƙa cewa baka tare da waccan makarantar amma ayyukanka suna nuna akasin haka, bai goge ka daga cire sunanka daga kasancewa a cikin waccan makaranta din. Al-Imam Hussein alaihi salam da ya zo Ashura, da zai fita Ashura, ba wanda ya yi wa jabar, ba wanda ya yi wa tilas. Da haka ɗan adam shine zai zaɓa wa kanshi wacce makaranta zai shiga. Domin waƙiyar Ashura ga baki ɗayanta ba wanda aka yi wa dole. Duk wanda kaga ya fito ya bi Imam Hussein to bisa zaɓin shi ne, ala basiratin suka fito suka bi shi. Da haka nan wasu ma da suka bi shi da sharaɗi, al-Imam Hussein ya karɓi sharaɗinsu kuma ya cika masu sharaɗinsu. Da haka ne za ku ga wurare da yawa tun bayan fitowar shi daga Madina, tafiyar shi Maka, fitowar shi daga Maka a ranar Tarwiya, zuwan shi kafin ya sauka ya yi manazil, ya sauka a wurare daban-daban. Ya fito, wasu malaman tarihi sun ce ya fito da mutane sama da 10,000 wanda suka biyo shi daga Maka. Ɗan ƙyar manzon Allah zai fita, ana gobe za a hau Arfa. Da haka mutane da yawa suka yi ta biyo shi, kowa da irin tsammanin da yake cikin zuciyar shi. Amma cikin wannan manazil ɗin a saukanan Imam Hussein ya huɗu ba, ya faɗa musu gafa hadafin shi, gafa abin da za a je a tara. Haka mutane suka yi ta me, suka yi ta raguwa, aka yi ta zaizaye su. Al-Imam Hussein ya zamanto bai sauka a filin Karbala ba ranar 2 ga wata sai da me, sai da 'yan ɗaruruwa da ba su gaza 200 zuwa 300 ba. Wayannan 'yan ɗaruruwan ba a wayi gari da su ba zuwa ƙarshen ranar Ashura sai me, sai wayannan mutanen da ba su suke ƙasa da 100. Yau 'yancan su tafi, gobe 'yancan su tafi. Akwai waɗanda hatta sai ranar Ashura suka tafi, suka bar me, suka bar filin Karbala. Dahak bin Ubaidillahi al-Mashriqi yana ɗaya daga cikin waɗanda suka haɗu da Imam Hussein akan hanyar shi ta zuwa Karbala. Ya zo ya sami Imam Hussein ya ce, ya bin Rasulullah, zan taimake ka, amma ina da sharaɗi. Imam ya ce, menene sharaɗinka? Ya ce, ina da sharaɗi guda biyu. Zan yi maka mubaya'a da sharaɗi na farko, an yakuna fi mubaya'ati fa'ida, ya kasance mubaya'a da zan maka akwai fa'ida da za ta biyo ba, wato akwai wani sakamako da zan samu. Imam Hussein ya ce, na karɓa maka wannan, za ka samu fa'ida. Ya ce sharaɗi na biyu, mubaya'a ta za ta zamanto mu'allaka ce ma'aujudul ansar, idan har na ga kana da mataimaka, allazina yuzubuna an, wa'anda za su iya mutuwa dan kai. Amma in na ga babu kowa, to mubaya'a ta me ta ƙare.
Imam Hussein alayhi salam ya ce ahlan wa sahlan, ya karɓi duka sharɗan guda biyu, aka tafi da shi. Ranan 10, duk wannan wahalar da aka yi ta ruwa da waye duka da haka yana cikinsu. A ranar 10 ga wata, ranar Ashura, da ya duba ya ga babu kowa cikin ansarin Imam Hussein alayhi salam, babu kowa sai mutane guda biyu suka rage cikin ansar waɗanda ba ahalinsa ba, sahabbansa duk an me an kashe su a ranar Ashura, duka an kashe su. Saura mutum nawa? Saura mutum biyu, Suwaid bin Amir da wani an ce mishi Bashir bin Amir. Da hak da ya duba ya ga saura su biyu, sai ya zo ya sami Imam Hussein, ya ce ya bin Rasulullah, alal ahad, alƙawarinmu. Imam Hussein ya ce ala ahad, eh ro je ka, ba zan warware alƙawarin da muka yi dama ka ce za ka mubaya'arka za ta ci gaba ne har zuwa lokacin da in ina da mataimaka. Yanzu kuma babu mataimaka, babu ansaru. Da haka da shi da wayannan ansar ɗin guda da Suwai da Bashir duka suka me yake su tafi. Sun bar al-Imam al-Hussein, sun bar wannan makarantar. Yau a tarihi ba su da wujudi, ba ka jin su a tarihi. Amma wata hikimar Ubangiji sai Allah ta'ala ya kadarta waɗannan mutanen da suka tafi, yawancin labarurkan Karbala a wanda suka faru a wannan kwanakin har zuwa lokacin suka fita, duk daga wurin suka fito, saboda komai me a gaban su faru. Wato sun taimaka wajen me isar da saƙon Karbala. Me mahallin shahid ɗinmu? Mahallin shahid ɗinmu shine al-Imam al-Hussein ba wanda yayi wa dole, hatta waɗanda suka yi mashi mubaya akan sharaɗi bai karya musu me sharaɗin su ba. Da haka nan aka yi ta tacewa, aka yi ta tacewa har zuwa ƙarshe. Ma kana liyazar almu'minina ala ma antum alai hatta yamiza al-khabisa min at-tayyib. Alƙawari na Ubangiji, Allah ba zai bar muminai su zama akan abin da suke ba har sai me, har sai ya bambanci, ya tantance masu kyau daga cikin gurɓatattu daga cikin masu kyau. Da haka aka yi ta tacewa har zuwa wannan lokaci ɗin. Da haka waɗannan makarantun guda biyu na Ashura makarantu ne waɗanda bambancinsu a fili yake. Kada mutum ya yaudari kanshi da wahami ko daga kiyali ko da zato ko da rayawa. Yi ƙoƙari ka tabbatar da wujudinka cewa kai ɗan makaranta kaza ne, don ba wata makarantar bayansu. Sannan makarantoci ne waɗanda bambancinsu mutanaƙid ne. Me ma'anar mutanaƙid? A lokacin da 'yan makarantar Yazidawa suka sadaukar da addini, suka sadaukar da tarbiyya, suka sadaukar da mutunci, don me? Domin duniyarsu. Lokacin kuma 'yan makarantarwa al'imamul Hussein alayhi salam su kuma suka sadaukar da duniyar domin me? Domin addini, domin tarbiyya, domin akhlaq. Wato abin da su wa'yancan makarantar suka sadaukar saboda duniyarsu akasin wannan ne. Su kuma al'imamul Hussein suka sadaukar da duniyar domin wancan. Da haka bambancin a fili yake. Sun sadaukar da addininsu da mutuncinsu da hatta al'adunsu na Larabawa kawai saboda duniya. A lokacin da Imamul Hussein suka sadaukar da dukiya da kawukansu da rayukansu da duk abin da suka mallaka don me? Don addinin ya tabbata. Da haka makaranta ce ta maddi da ma'anawi. Waɗannan duniya ce a gabansu, waɗannan kuma me? Lahira ce a gabansu. Da haka mutum sai ya ga shi a wace makaranta yake. Mawƙifin Umar bin Sa'ad ya ƙara bayyana bambancin da ke tsakanin waɗannan makarantun guda biyu.
Umar bin Sa'ad la'anatullahi alai, wanda shine kwamandan farko da suka fara tsare Imam Hussein a Karbala da Ubaidillah bin Ziyad ya turo 3 ga wata. Bayan Imam Hussein ya sauka 2 ga wata, su kuma suka zo 3 ga wata. To sun yi ganawa da Imam Hussein a lokuta daban-daban. Imam Hussein yana ta ƙoƙarin nusantar da shi. Wanda shi wannan Umar bin Sa'ad ɗin tun kafin waƙi a Ashura, Amirul Muminin ya yi ta isharar cewa wannan shi zai kashe Imam Hussein. Wato bai ɓuya gare shi ba, al'umma ba su jahilci haka cewa zai kashe Imam Hussein ba. Da haka Amirul Muminin ya yi ta ishara zuwa gare shi, babu inda Imam Ali zai gan shi ko a masallaci ko a kasuwa ko a wani majalisi fa sai ya ce haza qatilul Hussein. Shi wannan shine me? Shine makashin Imam Hussein. Da haka wani lokaci abin ya dame shi, shi Umar bin Sa'ad sai je sami al-Imam Hussein yake cewa inna qaum min as-sufaha yaz'amuna anni qatiluk. Yake cewa da Imam Hussein, wasu mutane wawaye suna tarayya cewa wani ne zan kashe ka. Kafin faruwan Ashura shi yana kiran mutanen wawaye. Bayan shugaban masu cewa zai kashe shi wane ne? Amirul Mu'minin. Imam Hussein ya ce masa ba wawaye bane ba. Da haka Umar bin Sa'ad cikin irin wannan gana da suka yi kai da Imam Hussein, akwai gana da suka yi cikin dare. Imam Hussein ya zo da wasu sahabbansa da Abul Fadl Abbas da Ali Akbar. Shi ma Umar bin Sa'ad ya zo da wasu mutane sun kai akalla su 10 da wani bawansa da ɗansa. Da suka zo suka haɗu cikin dare inda za su tattauna, sai al-Imam Hussein ya ce da sahabbansa shauran, ya ce su koma gefe, wato kas su ji me zai faɗawa Umar bin Sa'ad. Amma sai ya bar ɗan uwansa Abul Fadl Abbas da kuma me da Ali al-Akbar, ya ce su bi su tsaya tare da shi. Da haka Umar bin Sa'ad shi ma da ya ga haka sai ya ce duk sahabansa wa'inda su sai ce musu me, sai ya ce su tafi, ya ce su koma gefe. Shi ma sai ya bar wannan gulam ɗin, wannan bawan nasa da kuma ɗansa, ya ce su tsaya tare da shi. Me Imam Hussein ya ce da shi? Al-Imam Hussein ya ce da shi, wailaka ya ibn Sa'ad, ya ce kai can ka ya ibn Sa'ad, amma tattaqillah, ashe ba ka ji tsoron Ubangiji ba? Ya tuna mishi da wa? Da Ubangiji. Atuqatiluni wa ana ibn Aliyin wa ibn Fatima, yanzu ashe za ku yaƙe ni bayan kun san ni ɗan Ali ne ɗan Fatima? Imam ya ce da shi, zar ha'ula'il qaum wa kun ma'i, kace karɓi da wa'ancan mutanen, ka dawo wurina, ka kasance tare da ni. Imam Hussein ya shakka sami siffofi na makarantarsa. Bar ku ji amsar Umar bin Sa'ad, zai bayyana da shi kuma mai ci wace makaranta yake misaltawa. Umar bin Sa'ad sai ya ce da shi, akaf an yuhdi madari, yace zan yaƙe ka ne saboda ina jin tsoron za a rusa min gidana. Idan na ƙi yaƙarka, Ubaidillah bin Ziyad zai sa min a rusa gidana. Imam Hussein ya ce da shi, ana abniha lak, karka damu inda gida ne, zan gina maka wani, zan gina maka wani a duniya, sannan kuma zan baka wani mai a lahira. An yanke mishi uzuri ko ba a yanke ba? Sai ya ƙara kawo wani uzurin, ya ce akaf an ta'khudha dai'at, ina jin tsoron kada a ƙwace gonata. Yana daga cikin wanda suka Mallaki irin manya-manyan gonakin nan. Shi ma Imam Hussein alaihi salam ya ce da shi, ana akhlifu laka khairun minha min mali fil Hijaz. Karka da mu, zan baka madadinta daga dukiyata da take Hijaz. In dai ta gona ce, ita ma ka batta. Ana zancen samun bustan, gonakin lahira, gonakin aljanna, yana zancen me? Gonar duniya. Bambancin makarantun biyu kenan. Sai Imam sai ya ƙara kawo wani uzuri, ce akhafu min iyali, ina jin tsoron ahalina. Sai Imamu sai masa shiru. A balidanci na Umar bin Sa'ad shine tunda ya ce gida, an ce za a gina mishi wani, ya ce gona, an ce za a bashi madadi. A balidanci da yake tunanin wani, sai ya ce to iyalansa, in wancan za a canza mishi, ai ba za a canza mishi ɗa ba, ba za a canza mishi me mata ba, sai ya fake da shi. Wannan shine wahayin da shi ɗan ya masa, yake tunanin wata mafita ce da zai ba da uzuri, da wannan uzurin ne zai iya kashe ɗan ƴar manzon Allah. Da haka al-Imam Hussein ya gama yanke mishi hujja a matsayin shi na imami masu, sai masa shiru, sai juya ya rubuce shi, ya ce wala gafarallahu laka yawmal ma'shar. Ya mishi mummuna addu'a, ce Ubangiji kada Allah ya gafarta maka ranar mashar. Ya ce wallahi inni a'lamu annaka la ta'kulu min burril iraqi ba'di illa qalil. Ya ce kuma ni ina da tabbaci, Imam yi mishi rantsuwa, ina da tabbacin cewa bayan bani, wato bayan kun kashe ni, ba za ka ci bur. Bur wani nau'i ne na abinci a lokacin wanda sai manyan masu kuɗi Laraba suke iya cin shi. Da haka Imam bai ce sha'ir ko tamur ba ko irin wannan, saboda wannan awam kowa yana iya ci. A bur nau'i ne na abincin da daga sarakuna sai me, sai hamshakan masu kuɗi ne suke cin shi. Tunda shi kuma dama wannan ne kuɗin, sai Imam ya ce to wannan bur ɗin da kake kwaɗayi, ina tabbatar maka cewa bayan bana duniya, bayan bana nan, kaɗan zaka ci. Wato yana mishi ishara ba zai daɗe ba, shi ma zai mutu. Kuma haka ya faru, ba daɗe ba shi ma aka me aka shi duniyar da ya yi domin ta bai same ta ba. Me za mu rufe da shi a wannan zama na muƙaddima shine duk lokacin da za a ambaci Ashura, to dole ne bawa, musamman ɗan Shi'a, ya nutsu ya ga cewa shin wace makaranta yake jinginuwa zuwa gare ta. Domin Ashura ta haifar da makarantu ne guda biyu wanda bambancinsu yake a fili. Sannan shiga cikin makarantar nan ba furci ne yake shigar da mutum ba, aiki ne yake shigar da mutum. Kamar yadda cikin shirin darasin za mu karanta zai nuna wa'annan abubuwa ɗin. Da haka dole ne ga cewa tunaninka tunanin wace makaranta ne, lokacinka lokacin wace makaranta ne, majalisinka majalisin wace makaranta ne, tufafinka tufafin wace makaranta ne, abincinka abincin wace makaranta ne. Domin duk sai me, sai Allah ya yi muraƙaba a kansu, kuma da su ne Allah zai me, zai hukunci. Shi sai ya ce linanzura kaifa ta'malu, kaifiyan aikin da zaka aikata tun daga ran da Ashura ta faru har zuwa na alkiyama, wannan kaifiyan Allah ta'ala yake kallo, kuma ita zai kowa hisabi. Da haka wajibi ne a daidai lokacin da muke karanta waƙen Ashura, muke tuno da wannan musiba da tarihi ɗan adam bai taɓa ganin irinta ba, to dole ne kuma a lokaci guda bawa ya riƙa lissafi wa kanshi hisabin shin shi wace makaranta yake wakilta, shi ɗan wace makaranta ne. Kuma abu ne da yake kashamsu wa duhaha, Cikin sauƙi mutum zai iya gane, kada mutum ya yaudari kanshi da wahmi ko kiyal ko zato ko na gada ko an haife ni ko duk wannan bai zamanto mai misdaƙin cewa kai ɗan makaranta kaza ne. Bal yana buƙatar me? Yana buƙatar tanafusi, yana buƙatar amal. Amal ɗin kuma dole ya dace da amal ɗin makarantar Imam Hussein. Wani irin ayyuka ne makarantar Imam Hussein take shi? Ga sunan a fili. Akasin wayannan ayyukan kuma ayyuka ne nawai na wace makaranta? Makarantar da ke kishiyantar wannan makaranta. Muna roƙon Ubangiji Madaukakin Sarki ya sa tawfiki cikin zama-zaman da zami, ya bar mu tare da al-Imam Hussein da sahabbansa, ya azarta mu da misaltuwa da ayyukan makarantarsu, albarkacin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.
صل على محمد وآل محمد.